Duba da muhimmancin bayanan da ɗaya daga memba na Pi Core Team ya fitar a bidiyo, wanda kusan kowa zai ga sabon update ɗin a kan fuskar application ɗinsa na Pi Network. Ina fata idan yau ne karonka na farko na shigowa wannan YouTube channel, ka daure ka danna mana subscribe. Bayanan ya fara da cewa, aminci ya tabbata gare ku pioneers, a yau za ku ga sabon tsarin haƙar Pi a aikace, yadda yake kasancewa da kuma yadda za ku iya binciken yadda al'amuran suke kasancewa. Za mu yi bayanin yadda lissafin yawan ƙididdigar adadin jimillar haƙar Pi daga sassa daban-daban yake kasancewa. Jimillar ladan haƙar Pi na taimakawa pioneer bisa ga gudunmawar da suke bayarwa ga tsaro na blockchain ɗin domin haifar da abubuwan amfani tare da daidaituwarsu da kuma tsawon lokaci. Domin isa, pioneer zai shiga applications ɗinsa na Pi Network, ya danna daidai wajen walƙiya, zai shigar da shi mining page ɗinsa. Wannan sabon shafin gaba ɗayansa ya ƙunshi duka bayanan da suka danganci mining rate na pioneer da maɓuɓɓugarsu. A nan ne za ku fahimci yadda jimilla na abin da ake samu na haƙar Pi ta maɓuɓɓuga guda uku, wato base rate, boosters da rewards, tare da bincike ko bayanin alaƙar mu'amalar kowannensu. Bari mu fara da nan, wato mining sections ends, wanda yana bayyana wa pioneer lokacin da ya rage masa da mining ɗinsa zai tsaya. Don haka sai ya san lokacin da zai dawo ya ƙara danna walƙiya domin ci gaba da mining. Sai total mining rate, wato jimillar mining rate na pioneer, shi kuma yana bayyana wa pioneer abin da yake samu na Pi coins a wannan lokacin duk awa ɗaya, wanda jimillar mining rate ɗin daidai yake da kace base rate time boosted time reward, shine zai baka total mining rate. Yanzu ga bayanin lissafin su dalla-dalla da yake kasancewa. Na farko, base rate, wato asalin mahaƙar tushe, wanda tsarinsa ya canza kuma sabon tsarin ya fara tasiri ne a 1 ga watan March na 2022, wanda kuma zai ci gaba da raguwa wata bayan wata a duk farkon mafarin watan da muka shiga na nan gaba. Wanda bayaninsa filla-filla ya gabata a chapter ta uku da ke white paper wanda aka launching ta 28 December 2021, wanda mu ma a wannan channel bayaninsa ya zo filla-filla a bidiyon mu da suka gabata. Sai ɓangare na biyu, boosters, wato mahaɓaka ko ma'ingiza. A yayin da asalin mahaƙar tushe, wato base mining rate, zai ci gaba da sauka wata bayan wata, sannan yana tsaya constant ga pioneers a kowane wata. Don haka akwai hanyoyi da dama wanda pioneer zai iya maye gurbinsa na abin da ya rasa na base mining rate, wanda zai amfani da wasu damammaki domin haɓaka ƙaruwar gudun mining ɗin nasa na Pi coin. Don haka buƙatun farko ga pioneer domin haƙar Pi ɗinsa, kuma domin ya samu damar karɓar tasirin abubuwan da ke da ruwa da tsakin haɓaka masa mining ɗinsa, to dole sai ya zamana cewa yana kan yin mining, domin idan ya tsaya da mining, to waɗannan abubuwan da suke taimaka masa wajen haɓaka gudun mining ɗinsa ba za su yi tasiri ba. A taƙaice dai, dole sai pioneers suna sabunta danna walƙiyarsu ta mining duk bayan 24 hours domin su samu damar ci gaba da samun Pi coins, sannan su samu damar samun tagomashin da suke samu ta ɓangaren boosters, wato mahaɓaka. Sai abu na gaba, inda kuka ga an rubuta 100% ɗin nan, yana nuni da cewa pioneer yana kan yin mining ɗinsa ne a halin yanzu. Sai security circle, wanda pioneer yana samun boosting ne, ko kuma na ce yana haɓaka mining ɗinsa ne ta ƙarƙashin, ko kuma ya danganta da adadin mutanen da pioneer ya sanya wanda ya san su kuma ya aminta da su a security circle ɗinsa, ko na ce a da'irar tsaronsa. Consensus algorithm na Pi ya dogara akan jadawalin aminci na faɗin duniya wanda aka tara su daga miliyoyin masu haɗin kai na security circle na kowane pioneer. Sannan kowane pioneer yana samun ƙarin haɓakar mining ɗinsa na kaso 100% daga mutane biyar ko sama da haka da ya jona su a da'irar tsaronsa, ma'ana security circle. Wannan aikin kaɗai zai iya ninka adadin abin da pioneer ke samu. Bugu da ƙari, garƙame Pi coins da pioneer zai yakan taimaka masa nan gaba ya samu damar samun Pi coins a daraja mai tsoka fiye da wadda ya garƙame ta a lokacin farko. Kulle Pi coins ɗin zai taimaka wajen tallafawa tafiyar ko lafiyar muhallin na ecosystem ɗin tare da ƙarfafar gwiwar Pi Network na dogon lokaci, a yayin da Pi Network ɗin take ɗagowa a hankali kuma ake ci gaba da ƙirƙirar abubuwan amfani ga tafiyar. Sannan za ku iya saita ko ƙara garƙame Pi coins ɗinku ta hanyar danna configure. Sannan boosting ɗin da pioneer zai samu ta ɓangaren rufe Pi coins ɗin da ya danganta da yawan Pi coins ɗin da ya rufe da kuma tsawon lokacin da ya rufe su. Sai ɓangaren reward. Reward section ɓangare ne da pioneer zai samu ƙarin hanyoyin da za su ƙara gudun mining ɗinsa.
Sannan again, pioneers dole sai suna mining a kowace rana sannan za su iya ƙaruwa da kowane kalar mining rate gaba ɗayansa. Wannan lambar tana nuni, tana indicating pioneer yana tsaka ne da mining a halin yanzu. Sai kuma wannan ɓangaren kuma yana nuni akan abin da pioneer ke samu ta ɓangaren referrals ɗinsa, ma'ana wanda ya gayyata. Don haka ku yi ƙoƙarin tunasar da wanda kuka gayyata su ci gaba da mining tare da gayyatar sababbi domin su ƙara taimaka muku wajen ƙara samun yawan Pi coins ɗin da kuke mining. Kuma utility usage bonus, wanda ana biyan pioneers da ladan Pi coin saboda sun yi amfani da application da ke Pi Browser, wanda hakan yana taimaka ita kanta tafiyar ta Pi Network. Sai node bonus, wanda pioneers ɗin da ke gudanar da node Pi ne kaɗai suke da damar samun tagomashin da ke samuwa ta ɓangaren node ɗin, kuma ana ƙididdigewa bisa dogaro, samun dama da kuma ikon lissafin node da pioneers ke gudanarwa. Kamar yadda yake a kowane blockchain, yadda yake kasancewa a kowane blockchain, nodes suna tsakiyar cibiyar Pi Network, don haka suna da muhimmanci ga tsaro da tsawon lokaci na blockchain ɗin na Pi Network. Ina godiya da goyon bayan ku, sannan ku tuna cewa Pi Network za ta cimma gaci ne kaɗai da gudunmawar da za ku ci gaba da bayarwa kamar yadda kuka nuna mana a shekara 3 da ya gabata. Sannan muna fatan wannan bayanan zai yi jagora ga pioneers, ya taimaka musu wajen fahimtar tsarin aikin mining mechanism. Ku ziyarci Pi mining page ɗinku wanda muka yi bayani a yanzu domin ku fahimci kalar zubin tsarin da kuke tafiya a kai na mining. Wannan kenan daga bakin memba na Pi Core Team. Ina fatan kun ji daɗi da amfanin bidiyon. Idan haka ne, ku danna mana like domin ku fahimtar da mu ta hakan. Sannan duk abin da baku gane ba wanda ya faru a cikin bidiyon nan, ko kuma kuke da tambaya ta wajen bidiyon, za ku iya tambaya ta hanyar ajiye rubutun a comment section domin mu samu damar isa gare shi. Muna godiya kasancewa sai mun haɗu a bidiyon na gaba.
Muna godiya tare da mu, sai mun haɗu a
Sai an jima. Sai an jima.